Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. A nan kuma wani sabon salo ne wanda ake ganin cewa sallah da usur. Yayin da Mustapha Fotu da kuma wannan Alfachas Borno ɗin, wannan jarumar ta cikin dandalin na TikTok, yayin da take baje kolin fitsarar ta ita ma a dandalin na TikTok. Sai kuma muka hango bidiyon su yayin da suka haɗe har suke mata tallace-tallace irin waɗanda dai suke waɗanda suke marasa daɗi. Bayan kuma noman Mustapha Fotu ɗin da ake yi da kuma sauran waɗanda suke mabiyansa da ita kanta Safara'u. So kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma ganin me suke yi da kuma san jin me suke yi din, menene dalilin da ya sa ma suka haɗe ɗin, sai ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Ku sanin kanku ne kun san wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Babu shakka Mustapha Fotu da kuma Olaf Kano lalle sun fito su ne wa Alfachas Borno tallace-tallace irin na magunguna na maza. Haka zalika irin maganin waɗanda suke amfani da shi su kansu mata ya ƙara masa lafiya da kuma kuzari na nonuka. To wannan al'amari, hango wannan lamari ya ba mu mamaki matuƙa gaya ƙwarai da gaske wajen ganin cewa yanzu haka an baza komar neman Mustapha Fotu ruwa a jallo tun a kwanakin baya har ya zuwa ko wannan lokaci, yayin da mutane ma suke raɗe raɗin cewa daga yi har Safara'u ba sa wannan jiha ta Kano. Sai kuma yanzu muka hango Suhi da Alfa, lalle ne mata tallan magani, tana dariya yana dariya, suna fitsara iri-iri wacce dai suka saba yi a dandalin na TikTok, yayin da mutane suke ganin cewa lalle babu shakka idan fa aka bar wannan Mustapha Fotu ɗin ya ci gaba da abin da yake, to babban al'amari zai haifar. Duba da cewa ita wannan Alfa ɗin, Alfa Chas Borno, lalle babu shakka kowa ya san cewa ita kanta kafira ce ba musulma ba. Yayin da har a cikin shafukan na sada zumunta ake mata gorin musulunci, tunda dai tana cikin musulmi kuma ta ƙi karɓa. Take cewa ba ruwansu, kowa ya ra'ayinsa, ita dai ga addininta wanda kuma aka haife ta a ciki, don haka babu wanda zai sa mata ido yanda bata matsa wa wani ya shiga addininta ba. Haka ita ma kar a matsa mata a ci sai ta shiga wannan addini na musulunci, kuma ta san komai a cikin wannan addini na musulunci, kawai dai shagaltarwa ce irin ta shaiɗan da ya mata a cikin zuciyarta. Ta wannan lamari muke ganin cewa binta da Mustapha Fotu yayi suke wannan rayuwa tare zai iya haifar mana da matsala. Sai dai kuma fatan mu Ubangiji Allah ya kare, duba da cewa musulunci yana da ƙarfi. Kowa zai fi ɗalarsa ya je abin da zai yi, amma babu shakka a cikin addinin musulunci fa to ta haramta, kuma Allah subhanahu wata'ala zai kama ka. So kuma ka je yanzu haka kun haɗa kai da kafira, to me kake tunanin wannan lamari zai haifar? Wannan lamari zai haifar da ɗa mara ido, duba da cewa ita kafira ce wacce kuma take sani ta san cewa lalle babu shakka Allah subhanahu wata'ala addinin nan na musulunci gaskiya ne, tunda ta sanya ciki da bai da an yi magana akan addinin musulunci zaka ji ta tsoma baki, kuma za ga kamar mata ko waɗanda suke mata bayani akan sa sani. To kaga cewa shagala ce irin ta shaiɗan da ya nasara a cikin zuciyarta. To yanzu kuma da kaje su kuka haɗe har kana neman ci gabanta, wanda ita kuma ba ta son ci gaban naka har zuciyarta. To menene kake tunanin zai jawo ma kai da kake musulmi kuma an haife ka a cikin musulmi, wanda kai kake kishin addinin musulunci, mai naka na zuwa ku kwambatin da ita wannan kafira wacce take ba musulma ba? Alfa Chas Borno dai kowa ya san mace ce wacce ta daɗe tana yin wannan harka ta social media kuma ta wannan shafi na dandalin TikTok ɗin. So amma dai an daɗe ana mata magana akan musuluncin, amma ko kaɗan ba ta kallon mutane. To kai mai naka na zuwa har ka ne mata talla akan cewa kana so ta ƙaru? Gashi kuwa har ma biyan ka tayi, wanda kai kana nuna wa duniya cewa ita mai kuɗi ce. To duk wannan abu ne wanda ba abu ba ne wanda ya so yake kamata a ce mutum wanda ya kasance musulmi kuma wanda yake takama da addininsa na musulunci yana aikatawa. Yanayin yadda mutane suke comment suna gaya mai kenan. Amma duk da haka shi ko a gabansa ya ci gaba da rayuwarsa, duba da cewa shi ya san inda ya sa akalar rayuwarsa, kuma inda ya sa akalar rayuwarsa a nan wajen yake ganin cewa za ta fi tafiya kuma za ta fi kawo mai ma'anar tafiyar tashi.
Babu shakka Mustapha Fotu da kuma ita kanta Safara'u da sauran waɗanda suke cikin tim ɗin nasu na wannan waƙa da kuma suke yanzu haka ta baɗala, lalle babu shakka mutane ne waɗanda aka san kuma ana neman nasu. To amma kuma yanzu mun hango su da Alfa kamar yadda nake gaya muku a baya, su ne mata tallace-tallace. To menene tunaninku zai kai mu cewa lalle suna Kanan ne ko kuma suna Barnan can garin su Alfa ɗin ko kuma ina? Duk da cewa ita ma Alfa ba a daɗe ba ta shigo Kanan, ta yi uzurrukanta ta fita na tallace-tallacen magungunanta na maza. To babu shakka mu dai a tunaninmu, iya inda tunanin mu ya kai mu cewa sai dai su haɗu a wani wajen, amma dai an tabbatar da cewa yanzu haka ba sa Kano. Duk da cewa ita Safara'u ma yanzu haka Mustapha Fotu za ka ga yana irin short short bidiyon nan, amma babu ita kanta Safara'u. Sai musu ya zargi da tunani, shin anya ko ba akwai wani abubuwa, akwai wani ɓoyayyen al'amari ba da ake ɓoye mana wanda mu har yanzu bai fito fili ba a dangane da waɗannan mutane? To sai dai kuma dama lallai muna da wata 'yan masaniya waɗanda wacce muka ji jiya har muka sanar da ku, muka ɗan lasa muku kaɗan daga ciki. Duba da cewa ita kanta Safara'u ana tunanin cewa ta fito ta yi nadama akan abin da take aikata, amma dai bata bayyana ba, amma dai zuciyarta lalle babu shakka tana ɗauke da nadama domin yadda yanayin fuskar ta yake nunawa a yanzu haka. To wannan lamari ne yasa muka ce lalle babu shakka to akwai wani babban al'amari da yake shirin aukuwa, kuma da ya tabbatar mana da cewa shi Mustapha Fotu yana bidiyoyi amma babu ita a kusa da shi. Sai dai wannan yarinyar 'yar Nijar ita kaɗai ake gani a gefensa, Malika. To lalle babu shakka akwai babban lamari. To wannan kenan dai abin da yake faruwa yanzu haka dai a dangane da Mustapha Fotu da kuma sauran mabiyansa da kuma ita kanta Alfa Charles Barndo suka haɗe. Wanda muke ganin taɓarɓarewa ce babba da wannan haɗewa da suka yi, muna kuma Allah wade ba kuma masu hakan. Kamar yadda su ma masu sauraron mu masu kuma bibiyar mu na yau da kullum muke sa ran za ku ce Allah Ubangiji ya hirya su. Allah kuma ya sa mu dace a dukkanin lamuranmu. Ita kanta Alfa ɗin idan wacce za ta gane hanyar gaskiya ce, hanyar musulunci, Allah Ubangiji ya kawo mana ita, muna marhaban maraba lale da ita, duba da cewa ta yi suna, lalle za ta kawo mana karuwa a cikin addinin namu ko da ko ba ta yi suna ba. Ubangiji Allah ka sa mu dace. Muna jin ra'ayoyinku ta comment da liking, kuma kun san wannan yakan ƙara mana farin ciki da ƙara tunanin cewa lalle kuna tare da mu. Jakadiyar Arewa TV ta ku ci.